Assalamu alaikum, muna ga da dukkan ku da ke sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Zai yi wani guntu magana ne na wannan episode na shirinmu mai suna Explained. Ina ce kwana 2 ke ga United States government ta sake wani sabon policy relating to Ghana, inda Anthony Blinken, shine Secretary of State na America, ya ce for election 2024 America ta kawo wani sabon policy wanda in kai mutumin Ghana ne ko ke mutumiyar Ghana ce, in kika yi wani abu da zai dami zaman lafiyan Ghana, ya sa zaben da za zuwa yi, jefa kuri'un da za yi December 7, 2024, ya kawo wani tashin hankali ko wani confusion, wai kana da visa, an cancel visa nan, ba za a baka dama ka shigo America ba. Isa za ka zauna Ghana nan, abin da ka cause ya kawo tashin hankali nan, ka kuma ka deal da shi. Banda wannan, kai da kake da iyali, 'ya'ya da kake zuwa da su America su zo su sha iska, su ci abinci mai kyau, su tafi wato makaranta mai kyau, wai 'ya'yanka nan kuma visan da aka ba su kuma an cancel, in ji America. Wannan policy ne da America ta ce wai ya kamata ta implement domin wai Ghana for over 30 decades, no, 3 decades zan ce, 3 decades, 30 years kenan, Ghana ta samu peaceful transition of power. Electoral process na Ghana very good. Wai wannan nan ba za ta zauna mutanen Ghana su ba ta abin ba. Shi ta zo da wannan policy nan. Cikin statement da shi Anthony Blinken ya ce wai the United States is committed to supporting and advancing democracy in Ghana and around the world. Ya ce wai the Department of State is announcing a new visa restriction policy today that will restrict U.S. visas for any individual responsible for undermining democracy in Ghana. This policy would take effect in advance of Ghana's presidential and parliamentary elections scheduled to take place December 7th, 2024. The visa restriction policy would apply only to specific individuals who undermine democracy and is not directed at the Ghanaian people nor the government of Ghana. Ghana has achieved 3 decades of democratic elections and a peaceful transfer of power between parties. Ya ce wai a record to be proud of and model to cherish. Wai for 3 decades, Ghana ta samu good electoral process. Wannan abin da ya kamata Ghanaians su cherish ne. Ghana ta yi proud da shi, ba ta zo ta bata shi ba. Ba ta zo ta bata shi ba. To, akwai the visa restriction policy da za a use. Section 212 wato A3C of the Immigration and Nationality Act ya ba wani doka ne da America take da shi, inda dokan ya ce kai da kake garin ke gan kaman kana da matsala da zaka kawo ma wani kasa ko interestinta, ta hana ka visa. In kana da shi kuma ta revoke. Bi mana za su soma riƙa sunayen mutane daga American Embassy. In ka zo wurin nan daga Ghana kana neman visa, an san kama kana cikin trouble makers nan, kana cikin waɗanda kuke kawo abin da ke barin garin ya yi zafi, zaman lafiyan ba samu, ko masu karya game da zaɓen da za a zo a yin ga wanda yan siyasa za su yi amfani da su su yi wani abin da bai dace ba, domin yan siyasan nan wasu su nan criminals ne, za su doki ayan mutane su saka su je suna magaganu, suna yin abu da zai kawo tashi hankali. To wannan nan in sun kare su zo na gefe, kai wai an deny ka visa. Da ka zo ko 'ya'yanka sun zo sun samu wani dama, anya ya buɗe, za su America je su yi karatu, sha deny su visa, ba su. To, Akwai wasu mutanen da ba su fahimci wannan maganan gaba, suna gan kaman kai da kake Ghana kawai ne za yi ma wannan abin. A'a, in kai kuma blogger ne, kana kan social media, YouTube, TikTok, kan Facebook, kana yada maganan karya ko maganan tashi hankali game da election 2024 daga Ghana, wai kafin a yi zaben nan da bayan da za a yi zaben, bayan zaben duka, sunayen mutane za su compile. In ka duba wannan section nan, ya ce wai in general, alien wanda yake kai ba citizen America ba ne, kai ba citizen America ba ne, shi Secretary of State yana da reasonable ground ya believe kaman kana da potential ka dame foreign policy na United States of America, wai kai ba bukatan ka nan ganga, ba bukatan ka America. Bi ma'ana, in kana cikin America nan, dokan ya ba government dama ta revoke visa ka. Bloggers Ghanaians da suke nan, wanda suke magana karya-karya, zafi-zafi, suke spread karya game da candidates, su zo su ce wa an doki ballot nan an da shi nan, maganganun da yake ba su da basis da suke faɗi wannan duka, to wai an deny su visa. Domin in Ghana za ka bari kama wuta ne, to ka shirya da kai da iyalinka kun ƙone cikin wutan nan, kun ƙone cikin wutan nan. Shine wannan maganan ga in brief manan shi kenan. Wannan policy ga kuma akwai yanda ya kamata mu duba shi. Kamar ni hakan ga, ina duban policy nan kamar yana da kyau, yana da kyau ƙwarai, kuma ya help Ghana da kuma Ghanaians. Amma ina da wani matsala kuma ɗaya. Matsala na ɗaya ne shi na bi ya yi very broad, ya yi very broad. Yanda ya yi broad nan kuma ya yi bari mutane kuma su kulle bakin sun gan abin da bai kamata ba su yi shiru domin tsoro kamar an cancel visa su, ko an cancel visa 'ya'yansu, ko ba su dama su zuwa America. Domin wannan tsoron kuma ya yi sa kuma su kulle bakin su su yi shiru. Wannan kuma ya yi kama Ghana matsala. Wasu kuma suna kallon kamar wannan kuma nan interference ne, suna kallon kamar interference ne, kamar bai kamata America ta yi wannan magana ba, ta yi shiru ta bari Ghana ta yi zaɓen ta, in ta gama she ta kawo irin wanga abin inda ta ga wani su yi wani abin da bai kamata ba ne, she ta fito ta ce wani, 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 wance, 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 kun yi abin da yake ya kawo rashin zaman lafiya Ghana, za a cancel visa ku. She zan kana da wani danwa da ke America, da ke nan ga American ga, da yake kan Facebook, YouTube ko ina ne yake magaganu game da election 2024 Ghana, to ka bari sani, inda yana riƙe da wani green card ne, an cancel. In yana riƙe da visa ne, an cancel in yi violate irin wanga policy da. Shi yasa yana da very critical kowa ya fahimce, kowa ya fahimce wannan policy ka gama dan wanka in kana son shi da alkhairi. Domin wani na nan bai fahimce policy ba sam, amma yana gan kaman kai lokacin election 2024 lokaci ne da ya kamata ya fito ya zo ya yi magana, shi kuma a san shi, shi kuma a ce yana magana game da election 2024 daga Ghana, shi kuma nashi kenan. To wannan ya kawo mishi matsala, ya kawo mishi matsala. Amma kamar da na fada da zu, abin ya yi so broad domin Africa muna da institutions, muna da wato bodies, akwai ECOWAS, akwai AU, amma wasu sun ce ba su da effective. Shi yasa wanga garuka, manyan-manyan garukan duniya kamar America suke sa muna irin wannan policy. Wasu kuma sun ce wai interference ne, bai kamata sa muna wannan abin ba. Wai ana yin wato zaɓe daga Europe da yawa, ana yin zaɓe daga wurare da dama, ba wato irin wannan abin nan. Wai ba irin wannan abin nan, ya za a sa muna wannan abin? Shi yasa wai wannan abin nan kara kama Africa. Amma an kawo domin kamar da na fada, gaskiya da yawan mutane sun ji tsoron magana, sun yi fargaba. Ya ga wani abin da ake yi game da election nan da bai dace ba, amma ya ji tsoro ya faɗi wani abu, domin mai an kai sunan shi a ba American Embassy aje wuri ne, ya zo neman visa ba ba shi, ina da visa kuma an cancel. Wannan pressure ma yana sa da yawa kuma su kulle bakin su. To wannan ne aka ce in ba duba ba, abin ya yi counterproductive.
Abin alhairin da ake son wannan policy ya haifar ya kawo kuma ya sa kuma wuri ya shiru, kuma masu satan su yi satan su, baya faɗi wani abu. Wai matsala ne. Kuma wannan kuma good view ne da ya kamata mu duba, good view ne. Amma gaskiya dai wannan policy ga ya magance abubuwa da dama, domin ba Ghana kawai ba, garukanmu da ke Africa duka, daga Ghana, daga Nigeria, daga Niger, daga ina ne, musamman Ghana da Nigeria. In manyan na suka yi abin da ya kawo rashin zaman lafiya duka, she su doki jirgin sama su gudu su je Turai, su zuwa America, su je wasu wurare ƙasashen duniya, su suna cin naman su. Talakawa kuma na zaune Ghana suna cin wuta, suna zaune Nigeria daga Africa suna cin wuta. Kesa wannan gaskiya akwai wani indication kuma kamar wannan policy ya soma aiki, domin kan wato TV stations in Ghana, wai ka duba kowane takansansan, kowane magana kari ya getare, wato je too far, kowane aje mag, domin gaskiya yan siyasa na suna jin daɗin America suka zo nan, suna cin nama mai daɗi, su sha lemu mai zaki, su samu su kai suna samun kwanciyar hankali. In ka ce ka cancel mishi visa zuwa America shi, kaman ka ce wato za a shirya shi a kai shi, kaman ka ce zai mutu kenan. Ba zai yadda ba, ba zai so wannan abin ba. To shi yasa America kuma ta san wannan abin, ta san suna son zuwa America sosai, shi yasa ta shiga wannan gonan. Kuma gaskiya kuma Ghana tana cikin ƙasar da America take mata saukin samun visa, Ghana na ciki. Shi yasa wannan policy ga Ghanaians kuma ba su son su yi wasa da shi, sun doke shi da muhimmanci. Amma wasu sai suka zata kamar yan siyasa kawai ne ake zance su. A policy na in general, kai ko wane ne in ka violate wannan abin, ko kai wane ne, an cancel visa ka, ko kai wane ne. Amma ta ce ba ta yi shi ne domin ta punish Ghana ko Ghanaians ba, na wai ta yi shi ne domin ta help a protect wato democratic credentials na Ghana. Wai shi sa ne take son ta yi wannan abin nan. In ba haka ba, wai no, ba za ta yi ba. Ga Malam Abba ya rubuto wani sako yana tambaya na, wai shin America ke control, ita ke control Ghana ke na koya? To wannan maganan tambayan da ya tambaya ne mai kyau. Wannan abin da America ta impose kan Ghana karara ya nuna kamar tana da influence, ta san ya aiki, shi yasa ta impose. Garin da ta san bai aiki ba ta impose, kamar Ghana ta san ya aiki, kamar Nigeria ta san ya aiki, ta impose. Amma wani gari kamar North Korea, kaga ita bai aiki wurin nan, domin tun sun dama ba alaka tsakanin North Korea da America, example. Amma akwai alaka tsakanin Ghana da America, Nigeria da America mai ƙarfi, wanda kuma wato leaders mu kuma abin da aka yi ne ko aka shirya musu ne, an sa musu wato kwadayin America cikin zukatansu, an sa musu kwadan yana cikin jininsu. Shi yasa wannan abin ga ma wani da yake shi ma bai da niyyar zuwa wani wuri bai dame shi ba, amma dan siyasa ka gaya mishi zaka cancel mishi visa shi na zuwa America, ka mishi babban rashin bacci. Duk abin da ya kamata ya kiyaye shi ya yi. Wannan an sa musu abin, sun ci naman nan mai daɗi, sun sha lemu mai daɗi na American nan, sun zo sun wasa cikin kankara, sun ji daɗi, sun yi sai manya-manyan kaya, agogo masu tsada masu kyau, wato kayan sawa masu kyau, motoci masu kyau, da shi suke zuwa su show off daga Africa. Sai ka ce za ka yanke mishi wannan anyan nan. Dan siyasa yanzu ya sata kuɗin talakawa daga Ghana, me zai da shi yanzu? Ina za shi ya ci ya wadata? Sai sa ba zai so wannan abin ba. Policy ne da yake yi, akwai yanda za a duba shi two different ways. Amma election 2024 daga Ghana nan, ba shakka akwai alama kaman wasu shakiyai za su bari ƙasar ya yi zafi, ya yi zafi fiye da yadda ya kamata ya yi zafi. Kuma wannan zafin nan kuma zai kawo wani tashi a hankali.
Shi yasa in dai wanga policy ga da America ta impose kan Ghana, in dai ya help a kiyaye kada a samu irin wannan tashi hankali ko rashin zaman lafiyan nan, then ina ce good policy ne, ya kamata a dibiya musu, a dibiya musu. Domin waye abin da muka ji Qibla FM, waye wasu yaran 'yan siyasan da suka zo da su America, wanda suke zuwa school nan, suke zuwa university da sauransu American ga, wanda suke aiki, suke dai zama dai, wasu suna dabara su samu takardan zama, wasu suna riƙe da visas su, wasu sun kira iyayensu 'yan siyasa da daga Ghana, sun ce musu kaman kar su kawo abin da zai sa komo da su cikin Ghana nan, domin suna zaman lafiya America. Kar su zo su bara bata musu visan su. Suna gaya ma iyayensu, suna sa musu pressure, kuma wannan kuma yana aiki. Ashe sa aka tunasar da mutane 'yan siyasa nan kamar da 'ya'yanku ciki, kai kuma ordinary person da za ka yi wannan abin nan da 'ya'yanka ciki. To kaka samani kaman a kai zuwa America, a kana zuwa ne saboda 'ya'yanka. In ba don 'ya'yanka ba da kai baka zuwa. To 'ya'yanka nan da kake zuwa saboda su don kai musu anyan nan, wai in ka yi abin da zai kawo rashin zaman lafiya Ghana, 'ya'yanka nan kuma an cancel visa su. Ka gana an san da zaka bi, an gama kai da su duka, kai da su duka, ke da su duka, ya taba su. Sai ta kana riƙe da green card, kana gan kama ka samu takardar zama America. A wai wannan kuma yana ciki ana wasu ba su gane ba fa. Shi green card na ana ya cancel fa. Ana ya cancel. Ana ya cancel, ba wan baka permanent residence da aka rubuta permanent residence kan nan, shi yasa kana ga kaman kai kowane shiriri ta ka yi ba. A an ya cancel, a revoke shi. Example, ka zo garin America, shi ka zo ka commit wani crime. In aka kulle ka crime na ma for just one year, one year kawai, shikenan. Ka lose wannan takardar nan. Ka lose wannan takardar nan. Akwai wani lokaci kuma aka kulle ka just for one day, in dai very serious magana ne, just for one day, wannan takardar nan kuma ka lose shi, in dai ya zama kamar felony ne. Immediately takardar nan an karɓi hannunka, an ƙwace, an cancel shi, ba visa ka ba, green card ka an cancel shi. Yanzu ya za ka yi? Wai ka zo ka bugu kan Facebook, kan YouTube, kan TikTok, kana ta maganganu domin ka samu viewers, kana ta maganganu domin a ji ka, a ce kai kuma kana magana, kana kuma kawo tashi hankali da zafi cikin kasan Ghana. To wa an yi maganinka, an yi maganinku. An yi maganinku. Yanzu ma abin ma sauƙi ne. Kai da za a samu bidiyon ka kana irin wannan abin kawai, za a doki bidiyo kawai kai embassy ne. An yi maganinka. Da an sa pap, an san kai wane ne, an san visa da ke hannunka. Akwai yanzu yanda ake yi cikin system, in aka kawo bidiyon ka, za a cire bidiyon nan ne, hoton ka kan bidiyon nan, shi a sa cikin computer system nan. Less than 1 minute, artificial intelligence ya kawo matching hoton nan da ke cikin database da sunanka da date of birth ka, yaushe aka baka visa nan, yana active ko ya expire, duka ya kawo less than a minute. Bidiyon ka kawai, hoton ka kawai za a scan. Shikenan an same ka. Ba wai yanzu za a zo a kawo bidiyon ka nan a gwada ma mutane wai wani ka san shi ka kawo shi ana neman shi. America ba yin wannan. In aka samu bidiyon ka da ya clear, ba buƙatar wannan. Shi dai a samu wani abu da yake ka kulle fuskan ka, shi a ce to, ga sketch, sketch na yan sanda za su sketch, sai su ce ma public kamar suna neman wani ga, in ka san shi ka kira su, ka yi musu magana, suna neman shi. Amma in a video ne clear ga kanan, to ka iya bakin ka, ki iya bakin ki. In baka kana zama za ka bi green card ka ya yaga gaban ka. Kana zama visa ka za ka karɓi a cancel, a ce kamar shi kenan, koma Ghana. Koma Ghana. Za ka sa kanka cikin wannan bagin nan. Ya yi kiran shi Ghana must go ko? Eh, Ghana must go. Za ka sa kanka cikin wannan kayanka cikin nan ka te. Ka te wurin nan. It is real. Shi yasa ya kamata mutum ka yi very, very careful. Kar ka yi abin da zai bata maka zama ko ya bata ma danginka, iyalinka zama. Stay very careful. Ka abide by the laws. Very important. Very important. Kuma yan siyasan ga kuma da aka kawo wannan policy ga, da yawansu za su yi shuru, amma sun recruit 'ya'yan talakawa.
Su je su bar su su yi. Kagan shi ya yi shiru. Wani lokaci ma za su fito ma suna magana kaza kazan ga su ba su so kada a yi kaza kazan ga su ba su goyon bayan shi, amma ya tura 'yan talakawa su zo kan social media su zo su yi wannan abin da. To yanzu in ka san danginka da ke zuwa kan social media yake wannan maganganun banza banzan nan, ka gaya mishi. Kuma wannan visa da za a deny ka, ba she in ka je ka apply shi daga Ghana kawai ba fa. Ko ina ka je ka apply, in aka sa ka cikin system ba baka visa, ba baka. Ba wai she ka je Ghana ka je ka apply ba. In America ne kake da green card ka, an bata shi. In kana da visa ka tun ka shigo ni kuma, an cancel shi, an cancel shi, inadmissible, an cancel wannan visa nan. In ka karɓi kuma ne kana ga kamar yana da valid, za ka je ka sai plane ticket, ka zuba kuɗi da yawa, ka kai airport, a sai da kai airport na ce maka ma takardan kan nan an cancel. Za ka zo embassy kuma a hana ka shiga, ce maka man kai ɗan ta'adda ne, ka kawo rashin zaman lafiya Ghana, ka zo kana wasa da democracy. Ba so wannan abin nan, ba so. Shi sa yanzu yan siyasa na daga Ghana gwiwansu ya yi sanyi, gwiwansu ya sanyi. Wanga policy da kawai da America ta saka ma Ghana ya bari sun yi sanyi. Yanzu ka ga wasu na nan suna maganar siyasan nan kan TV station Ghana, sai ka samani kaman wato kanin annabawa ne, sun yi sanyi, suna ladabi. Wane mutum? Amma kada a bi kan wannan policy ga kuma a hana mutane magana, shine matsalan nan. Ya kamata a yi specific, a gwada kaman ga actions da yake in ka yi zai nuna kaza, amma kan yi shi broad nan. Yanzu ma wanda shi ya fahimci abu ya zo baka tsoro, kai kaza da kuke yin nan ga shi fa an bata visan kan nan. Daga nan mai shi ya bari, ya bari, ya bari, kaga an wanga da shi. Kuma gaskiya ne an cancel ma mutane da yawa. Yanzu haka da muke magana, information da Cable FM muka samu, da yawa an cancel musu visan su da dama. Wasu nan an to an cancel, amma su ba su sani ba, domin mai shi bai tafi airport ya yi tafiyan nan ba, bai tafi airport nan ya yi tafiyan ba. Inda ya kai airport ne ya gane kama airport nan ka an cancel mishi visa shi, amma bai yi wanga ba. Shi yasa yanzu wasu suna nan Ghana misali, kuma wasu kuma suna jira December ya kai sai su yi tafiya na zuwa America domin su zo su sayi kaya da za su tai da shi na wato Christmas da sauransu. Zai zo airport da ce mishi kan baka ka je America no sam, ka riƙa ga visa cikin passport ka, kana kallo an rubuta maka 10 years visa, 5 years, amma ce ba kuma kama bin na an cancel. Ai maga ya ka maka ciwon hawan jini ba, ya ka maka ciwon hawan jini. Shi in America ta kawo wannan policy domin ta taimaka ma Ghana ne, to Allah ya sa policy na yi aiki. In dai wannan policy kuma ne an kawo ne domin wani manufa daban ne, to Ubangiji hana policy na aiki. Shi na don da muke yi. Amma from all indication, wannan policy ga good policy ne, yana da kyau, yana da kuma necessary kuma a sa. Ba ƙasar mu Ghana kawai ba, ƙasashe mu Africa duka, in za a yi election a ta sa iri wannan policy ga, a ta sawa ta sa musu yan siyasan nan. In za su ba ta kasa ne, to su da talakawan su zauna cikin kasan nan su ƙone tare, ka su ƙone kasan nan su gudu su bar talakawa. Shi yasa kudos Anthony Blinken. Amma bayan mun ce mishi ya ƙoƙari ya je, ba Ghana ake buƙatar shi ya zo ba, ya je Gaza, ya je kawo zaman lafiya wurin nan. Wurin muke wanga abin da yi da ya ƙoƙari, amma ba wurin muke neman shi, muna neman zaman lafiya duniya gaba ɗai, inda ma ake zu da jini nan ba yi. Amma Allah sa kuma kada yi daga Ghana. Tisa wannan policy ga, na san kuma kuna da take ku game da wannan policy, kuma yanda kuka fahimce shi. Mun gan comments ku Insha Allah na samu lokaci mun zo mu karanta comments on Qibla FM, mu duduba cikin mu kuma answer wasu questions da ya kamata. Mun dawo nan zuwa kusan awa 2 or so on Qibla FM, mu zo mu yi magana game da election 2024 cikin ƙasar mu United States of America between Donald Trump da kuma wato Kamala Harris. Wannan election nan, Kamala ta yi zafi tana neman vote, Donald kuma ya yi zafi yana neman vote. Wannan final 5 days to go, don tuntuben da za ka yi a ka wannan vote na wake tuntube yau, wane ya tuntube, wanga yi tuntube gobe. Akwai key development. In mun dawo kan Cable FM na zo break muku things down, insha Allah. Suna na Fuad Umar. Until the next presentation, ina ce muku salam.